Daga cikin abin da zai albishiri da shi ga abin da ya tunatar yanzu, hukumar zakka da waƙafi ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun, za mu ɗauki yara guda 40 mu karanta da su ilimin kwamfuta, amma kowane ɓangare makahi su kawo yaro 10, kutare su kawo yaro 10, abin guragu su kawo yaro 10, sannan kuma ainihin guragu su kawo yaro 10, yaro 40. Za mu sauran waɗanda suke cikin ƙungiyar ku amma ba su cikin wannan set su kawo yaro 10, yaro 50 kenan. Za mu ba su ilimin kwamfuta, amma sharaɗin farko yaro ya zan ya gama sakandare aƙalla. Za ku zanna da SA ina mai ba da shawara akan harkar masu buƙatar ta musamman a wannan ma'aikata, Malam Faruku Yahaya Madawaki. Za a yi wannan tsari da kuma SA ɓangaren mace wanda ke kula ɓangaren mata naku. Mu zauna, za mu je mu ga mai girma kwamishinan lamuran addini, mu shawarwari yadda za a ba ku wannan, ya za a ba yaran ku wannan ilimi, don kwamfuta larura ce ga wannan zamani namu. Kuma wanda ma a gurmu yana gani yana hain kowa ya kwariya ga harkar kwamfuta. Don haka muna son dai wannan tsarin insha Allah don mu ba da ilimi, a ba mutum abin da zai riƙa kai ne har ya ɗauki wani ya haifar a bashi sadaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.